To fa, bayan duka cika bakin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke yi, alamu ya nuna cewa ya fara tsorata da irin salon yaƙin da Iran ɗin ta fara shigo musu da shi, inda ta yi amfani da ƙarfin dakarun sojin ruwa domin daƙile dukkanin wani zirga-zirga da wato ainihin hada-hada na mai da ake yi a nan tekun Hormuz, inda ta wato ainihin dakatar da dukkanin wato wani ƙasa da ke mu'amala da ƙasar Amurka ko Isra'ila akan cewa babu wani jirgin mai nasu da zai wato ainihin ratsa wannan tekun. Wannan yunkuri da Iran ta yi ya girgiza Amurka ƙwarai da gaske, inda ya sa ta ɗaukan mataki da bata shirya ɗauka ba, inda kamar yadda kuka sani dai a baya-baya, masu kallo da sauraronmu, kun san cewa Amurka ta dakatar da ƙasar Rasha a wato ainihin fannin siya ko sai da manta ga wasu ƙasashen duniya. Sai dai kuma a daidai wannan lokacin wannan yunkuri ya tilasta wa Amurkan amincewa da wato ainihin siya da amfani da man Rasha. Alamu dai na bayyana cewa Amurka ƙwarai da gaske ta tsorata tunda ta fara neman wato agajin China, Ingila da Rasha domin su masu shigo cikin wannan yaƙin domin a taimaka mata domin wato ainihin buɗe wannan wato tafki na Hormuz. Sai dai a gefe guda masana na bayyana cewa zai yi wuya ƙasashen da Amurkan take neman taimakon su su wato ainihin sa hannu a cikin wannan yaƙi.